An haifi marigayi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumbar shekara ta 1943 a birnin Kano. Ya halarci makarantu da dama tun daga matakin ƙasa har zuwa sama, wanda ya gudanar da rayuwarsa a aikin soja. Ya riƙe mukamai masu yawa a aikin soji tun a shekarar da ya fara aikin, wato 1963. Mukamin da ya fara da shi shine sakan lieutenant, har kuma matsayi na kololuwa a aikin soja, wato general. Marigayi Janar Sani Abacha shine shugaban ƙasar Najeriya na 10 wanda ya fara shugabanci a ranar 17 ga watan Nuwamba 1993 zuwa ranar 8 ga watan Yunin shekara ta 1998, wato rana irin ta yau kenan, wanda haka ke nuna cewa ya kwashe shekaru 5 kenan cikin jan ragamar Najeriya. A zamanin mulkin marigayi Janar Sani Abacha an samu tsaro da zaman lafiya da ƙarancin safarar miyagun ƙwayoyi, kyautata alaƙa tsakanin Najeriya da ƙasashen nahiyar Afirka da dai sauransu. Daga cikin abubuwan da al'umma kan tuna marigayi Janar Sani Abacha da su su ne samar da asusun man fetur na ƙasa, wato PTF, wanda shugaban ƙasa mai ci a yanzu Muhammadu Buhari ya jagoranta, sai kuma ƙin bayar da dama ga ƙasashen yamma na su juya akalar ƙasar nan kamar yadda suka samu hakan a wasu gwamnatocin. Ya kulla alaƙa ta kusa da wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka da suka haɗar da Jamhuriyar Nijar, Ibrahim Ba'are Mai Nasara, da Libya, Muammar Gaddafi da sauransu. Wasu na zargin an yi amfani da wasu mataimaka ne wajen salwatar da rayuwar marigayi Abacha sakamakon wacce alaƙa da ya kulla da waɗancan shugabanni na nahiyar Afirka waɗanda ke da burin tabbatar da tsayawa kan turbar ciyar da nahiyar Afirka gaba, abinda ƙasashen Turawa ba sa so, duba da buƙatar su na su ci gaba da gudanar da mulkin mallaka.
This government has always expressed its commitment to dialogue as a means of resolving our internal differences. We have demonstrated this by our individual and collective efforts at holding consultation at all strata of our society. You will recall that in spite of these overtures and good gestures by government, Chief MKO Abiola flagrantly perpetuated acts which breached the laws of the land, but government in its magnanimity never gave him serious attention. His most recent action of declaring himself the President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria incited the public to insurrection and attempting to topple the government by force with a view to installing himself as president, however led to his arrest by the law enforcement agents. The step taken by the law enforcement agents is a legitimate exercise in the performance of their duties. Government does not and should not interfere in the court process. We have come to the point when the situation can no longer be tolerated. It is in the overall national interest that these unpatriotic acts being perpetuated by the leadership of NUPENG and PENGASSAN be dealt with decisively. Accordingly, the executive of both unions, the NUPENG and the PENGASSAN, at both national and state levels are hereby dissolved. This action is with immediate effect. A sole administrator will be appointed immediately to oversee the affairs of both unions.
Marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya kenan, Janar Sani Abacha, wanda yau ke cika shekara 22 da komawa ga mahaliccinsa. Ya rasu ya bar mace ɗaya, Hajiya Maryam Sani Abacha, da 'ya'ya 10. Da fatan Allah ya yi rahama ga marigayi tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, amin.